Ita wadda take ganin kamar ta fidda zancen ne don ta ɓata miki suna, me matsayinta yanzu a wajenki?
Matsayinta a guna, ta shiga nadama, kuma na san tun da uwarta ta haife ta a duniya ba ta taba shiga rikicewar rayuwa ba sai yanzu. Kuma daga nan har yau mata kulu a rikicewar rayuwar take. Shi yasa nake faɗa, ka raba kai da kake tsinanne da wanda kuma uwar shi ta mai addu'a.
Wasu suna cewa
Mun miki goma ta
Yanzu ke kin san da wanda take, kin gane da wanda take? Ni ba na gane da wanda take. To, kamar yanzu nan, ni kin san me yake damina da mutane shine inda aka je irin wannan wajen, dole kafin a ɗauko ka, za a yi tambaya a kanka. Da a san abu ɗaya biyu a kanka wanda za a tambaye ka, wanda za a so irin like ka yi bayani al'umma su ka bayar da irin like ka yi bayani al'umma su in suka ji daga bakinka sun san magana ɗin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. So ni I believe that duk wanda za a kai shi irin wannan wajen, ana mishi tambayoyi, ana nema a yi like a yi bincike a kan shi kafin a ɗauko shi. Ba a ɗauko mutum haka, ko ba haka ba? Ita yanzu ni na kasa gane me yake damunta ne. Da aka ce ita ba musulma ba ne, ta musulunta ne yake mata zafi ne, ko me yake mata zafi? Yanda ta ɗauki abun, watakila wanda fa ta bayar da labarin nan ba haka ta ɗauka ba. Irin like a san ya kamata ma ya zama abin alfahari a wajen ta. Kin san me yasa? Saboda na farko ta musulunta, yanda take faɗa a faɗanta fa. Ehe, yaranta sun yi saukan Kur'ani, ya nuna alama ta nuna musu tarbiyya, ta nuna ta koya musu addinin musulunci, bata mai da su hanyar ɗayan ba. So yin abin alfahari ne tunda bata yi abin kunya ba. So duk tambayoyin da aka yi mata ta bayar da shi perfectly. Da kamar akwai kuskure ne a tafiyanta a musuluntanta da ta yi ne, yauwa, maybe bata ba 'ya'yanta tarbiyya ba, 'ya'yan sun koma coci, ehe, ko kuma dai akwai abun da suke shine in aka je ta fito, wanda ta bada labarin nan ta fito ta irin wannan magana, shi zaki fito kina jijiyoyin wuya. Ni she's too lousy, ta cika su tana magana kamar yin tasha, kuma ta ce ta fito gidan masu kuɗi. Ya ga masu kuɗi ba sa magana haka kamar yan gareji haka. Ya magananta ya yi kamar da yan gareji haka, yan tasha, irin wayan tafa ɗin nan. Haba, ni ban ga wani aibu maganan da ta zo ta bayar da labari a kanta a tambaye ki ba. Kin musulunta, eh. Mutane nawa ne suke musulunta din? Amma musuluncin naki da kika musulunta din, kin riƙe addinin musulunci inda ya kamata, tunda kin ba 'ya'yanki tarbiyya a faɗanta ba. So ni ban ga wani aibun tambayan da aka mata da ya fito tana ta zage-zage, za ta tona asiri, kina kiran sunan su Rashida House Makeup wayewa. Haba, wannan ba girman ki ba ne, dan Allah dan Annabi. Me a wajen? Dole za a tambaya wanda ta san ki. Ok, wance ta in dai abun tozarta ne aka yi miki, yauwa, wani is different. Wannan ba abun tozarta ba ne. Kin musulunta, kin musulunta, to shine me? Na kasa gane wai mutanen aka ɗauko mutum, wai mutum ya musulunta, akwai inda suke ɗaukan abin da zafi. To ayi ba ta alfahari da musuluncin da ta yi ne da yasa abin yake mata zafi? Ba ta alfahari da shi ne? Haba, ta fito sai maganganu kike yi, wata so ta tozarta ki. Da kamar yanzu kin musulun da kika musulunta nan, yaran ki sai suka koma coci, ko kuma baki riƙe addinin musuluncin ba ne, kina basa da kina shigo cikin musulmai, kina ce ke musulma ce, kuma bayan ke ba musulma ba ce misali, shi za ki ce ta tona miki asiri. Amma kowa ya gani fa yanda kike, kin riƙe addini, kin musulunta ne fa. So an miki wannan tambayoyi, kin bayar da kin ce 'ya'yanki, yaranki kin ba su tarbiyya, sun yi saukan alƙur'ani, wanda 'ya'yan wasu 'ya'yan musulman da suka fito a musulunci din ma ba su yi saukan ba. To kin gani, ai ko kin ci riba, wallahi kin ci riba. Ai ko ba abun tozarta ba ne, kin wuce abun da a zuwa tozarta ki. Amma kin fito ina ƙwaya uku zaki faɗa, waye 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 waye. Habba, me ta faɗan da ni ban ga wani abun aibun da ta faɗa wajen ba fa, ban gani ba. Saboda su mutane ba sa gane ma'anin wannan abin nan da ake ɗauko su.
Saboda wanda zai ɗauko ki dole sai ya ɗauko ki akan wani topic, especially kamar wannan topic da aka ɗauko ta nan, sai an ɗauko ki akan shi, an tambaye ki, sai ki giya ma ki wayan ma da mutane kai, in case ba duka wanda su ake ganin kamar suke musulunta ba ne ba sa riƙe addini ba. Suna rikewa, ko masu riƙe addini din da sosai fiye da wanda aka haife su a cikin addini din. Amma kin fito sai ihu kike, kina zara ido, babanki kaza, mamanki kaza. Ba kuma ba ke kalan su ba, wallahi tallahi, gaskiya. A'a, ba ke kalan su ba. Duka wannan da kike kira sunayen su na mu da kike ce yan wanki na ne, in suka ga yanda kike na wallahi su ji kunya da wani even be proud of you that ke yan su wani, saboda da kika sai tasha haka kike magana. Haba, bai yi ba wallahi. Ta duk wanda ta baki shawara ki zo ki wannan abu, wallahi bata baki shawara mai kyau ba. Kuma kina yi da ita ne ta ansa, don kowa ya san da wanda kike yi. So in kika kwashi sirrin ta kika gaya musu, sai me? Akan ta aka fara ne? A'a, dala me sirri ne da za gaya ma mutum? Ni ban na ga kamar ce ma mutum ce mutum karuwa, ko kuma ta yi cikin shege, ko kuma tana da HIV, ko kuma mamanta ta tsine mata kamar yadda ta faɗa, ba tana da bakin uwa. Mutane dubu nawa suke da su wanda kike kiran su Sadiya Haruna din ma ba su da bakin uwa ne? A'a, abeg mo rest na. Da wani su maganganun da ba kai ba gindi, me sai me? Ko kuma ce ta taba sata, ko kuma ce an guntule ma yaron ta hannu, ko ire ba irin wani abubuwan ba ne take so ta faɗa ba. To shine me? Akwai irin su ba, ba kanta ba ne farko ba. Duk wannan labarin da take so ta bayar da shi karakab, akwai wanda an yi su kafin ita. So it's not a big deal. Ni ban ga wani abin wai ta cikin ya maganan musulunta ne ya dame ki ne, kuwa akwai wani magana tun dama ijiyayye ne ban sani ba. Sai ki fito ki faɗa tun dama ku kita muke kun mata riga, kun mata, ku ne ma kuka halice ta. Ƙarshen abin kenan. Dan adam da gori, Ubangiji ne kawai ba zai iya maka abu. Sai sa ka ce ko me zaka nema, ka nema wajen Allah. Wallahi shine kawai zai maka abu, ba zai maka gori ba. Ke abin da yanda kike da numfashin da kike, zaki iya biyan sa ne? Zaki iya? Haba, gorin ya yawa, dan Allah dan Annabi. Abun ma is very annoying. Ihunta ma ya yawa da Allah. Sai ka ce ta sha sai tafa da gindin ta kwana, ta sha ta kwana gindin gada, ko kuma ce ta yi kwanan shago, ko tana hau kan bishiya ta gudu, ga su na dai, ko kuma ta fito bariki iyayenta ba su sani ba. Labarin din wani ga su nan dai kala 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 irin shi. Shine me? Ki zo ki je gidan me ake kiran shi, gidan sola ne ko na ce sola, ta je ta gansu kala kala wajen. Ah, abeg, you are too lousy jo. Haba, sai ka ce wanda ta fito tafa Shagamu menene, tafa gindin gada. Baki kallon masu kuɗi ba wallahi tallahi. Haba, Ali, you have to hold yourself, you are too lousy. Ki fito kina ta ihu, kina ta ihu kamar ta fito da wani aibun ki, ko ta fito da wani abu mummuna wanda wani zo ya gani ba. Dole sai an tambaye wanda ya san ki, waye ya san ki, waye san halin ki. Kalma ɗaya fa ta kin musulunta, shikenan. Haba, abeg, go sit down.